Madalla, a gaida Jamal da kuma Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na Tattauna da Fashin Baki. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan mu ji shin wani irin matakai ya kamata yanzu a mai da hankali domin a ga an shawo kan matsalolin da suka shafi yawan garkuwa da mutane da kuma harin sari kanoki, har ma da sauran matsaloli da suka shafi sha'anin harkar tsaro a ƙasar Najeriya. Da ya mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan irin matakan da ya kamata yanzu gwamnati mai da hankali, ya sa yau magayyaci wani masani akan sha'anin harkar tsaro, tattalin arziki da kuma sha'anin harkar haraji, Barista Musa Shehu Gusau. To barista, barka da kasance tare da mu a wani ɓangare.
A jama'a, assalamu alaikum.
To barista, za mu iya cewa kusan al'amura ko kuma in ce abubuwa kusan ta wani ɓangare akan abin da ya shafi ta'addancin nan da kuma kalubalen tsaro, har yanzu dai tamkar za mu iya cewa ma dai an kasa gano bakin zaren. Domin lokacin da ake fara ganin alamun abubuwa sun fara lafawa, sai kuma abubuwan sun zo sun canza lokaci guda, musamman ma a yankin arewaci, duk abin da ya fi kama daga wato gabas, arewa ta gabas da kuma arewa ta tsakiya, kai har ma da ita kanta arewa ta tsakiya, za mu iya cewa kenan abubuwa da har yanzu dai abubuwan sun ƙi daidaita. Wanda yake kuma sau tari abubuwan masu kan canza salo ne. A da mun san yadda aka dinga fama da abubuwan da ya shafi rigingimu na 'yan Boko Haram, ta'addancin da suke a wato arewa ta gabas, sai kuma abubuwan suka juya wato arewa ta yamma ta ɗauka, wanda yake satar shanu da kuma satar mutane da karɓi kuɗin fansa irin jihohin Zamfara, Katsina har da Sokoto. Abubuwan sun yawa. Mun ga abin da ya faru kwanaki a irin harin da aka yi a jihar Borno, aka je aka yanka mutane. Na kwanan nan kusan za mu iya cewa abu ne wanda yake duk ya tada hankalin al'ummar ƙasa, har ma da duniyar ta sa ido tana so ta ga shin me gwamnati za ta yi domin a ga cewa an ceto yaran nan da aka kwashe, ko kuma ce da aka sace su 'yan makaranta a makarantar kimiyya da ke Kankara a jihar Katsina. To da farko anan za mu so mu ji shin wani me aka kasa yi ne domin a ga an sha kan wannan matsala?
To jama'a, assalamu alaikum. Idan aka maganar tsaro, yadda ka faɗa a matashiyarka, matsalar tsaro a kullum sai a ce gwamma jiya da yau. A kullum sai a ce gwamma jiya da yau. Abin da aka ji yau, gobe an ji sai a ji na gobe ya fi na yau muni. To abin ya zo ya zama ruwan dare, ya lallabe ko'ina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da Kaduna, har da ma yadda ka faɗa arewa ta tsakiya. To wannan abu ya zama matsala babba ga talikai da al'umma duk na waɗannan yanki. Ga abin da ya faru a Borno, ga shi yanzu na kwanan nan abin da ya faru a Kankara, da ɗaukar ɗalibai 'yan makaranta maza har wajen ɗaruruwa. To abin ya nuna kamar cewa duk wani mataki da hukumar tsaro ta ƙasa za ta ɗauka, sai a ga bulonta bai yi ba, matakin bai yi ba, sai a ga ba nasara. Ya kamata a tsaro a zama proactive ba reactive ba. Proactive shine a hana aikowar wannan abu.
Tun kafin abin ya faru.
Tun kafin wannan abu ya faru, a san me za a yi a hana wannan abu faruwa, shine proactive. Me ba reactive ba, sai abu ya faru a je ana ya za a yi, ya za a yi. To wannan matsala ce babba. Sannan yanzu shi talakan Najeriya ba ya ma yafe komai a gwamnati, ya yafe komai a gwamnati, bai son komai, a dai bashi tsaro. A bashi tsaro ya san yana iya kiwo, yana iya noma, yana iya tafiya na kasuwancin shi, a hana ma shi komai ya haƙura, a dai bashi tsaro da a kare rayuwar shi, a kare kuma arzikin shi. Tunda abun ya gagara, ba a maganar yanzu a ba da ruwan sha, ba a maganar a'a a yi hanyoyi ko asibiti ko abin nan. To in ba rai, duk waɗannan abubuwa suna da amfani? Ba su da amfani. Sannan matsalar tsaron Katsina da Zamfara matsala ce da ta faru, ta samo asali fiye da shekara 30 da suka wuce.
Ba ma gwamnatin da ta shuɗe ta nan ne matsalar.
Ba ma gwamnati Yawwa, ta daɗe, matsalar ta daɗe. Tun a wancan lokacin akwai matsalar rikita tsakanin makiyaya da manoma. To tun lokacin ne ba a ɗauki matakai ba waɗanda za su kawo ƙarshen wannan abu ko kuma a ruruwar wannan abu, har abun ya girma har ya zamo yanzu. Kuma Sorry to say, dole in faɗa. Matakan tsaro da aka sa na kare rayukan al'umma da kuma arzikin jama'a ya kasa. To tunda ya kasa, me ya kamata a yi? Matsalar Katsina, matsalar Zamfara, matsalar Sokoto, matsalar Kaduna da kuma Arewa ta Tsakiya, abu ya gagari jami'an tsaro. Dole a faɗa, tunda in bai gagare su ba, me yasa abin nan ke faruwa? To matakan ni da na ga ya kamata a ɗauka, na farko, cikin 'yan ta'addan nan a san yadda za a yi a fara maganar zama da su a tattauna.
Kana ganin lokaci ya da ya kamata a yi sulhu kenan batun?
Lokaci ya yi tun da gwamnati ta kasa. In ta kasa, me ya kamata a yi? Sai a zauna, a sa kwamiti na ƙasa ga baki ɗaya, a gayyato 'yan ta'addan nan na shugabanninsu, a zauna da su.
To amma barista, ai eh.
Idan aka zauna da su, idan aka zauna da su, dole ne a samu waɗanda za su zo su ce, "Eh, look, wannan zama dajin nan ya ishe mu, mu mun haƙura, ga buƙatunmu," a musu buƙatunsu, a san cewa eh, an rage yawansu. Sai a zo, duk wanda ya ce bai zo ya yarda da zama ba da sulhu, to shi sai a yaƙe shi.
To amma barista, ai wasu jihohin sun gwada hakan.
Eh.
Na san cewa hatta jihar da ka fito, jihar Zamfara, sun yi wannan sulhun wanda yake sai ya kasance kamar mai mara lafiya ne ya kaɗan bashi abin da ya kira fair relief, wato dan samu dan sauƙin dan gajeren lokaci, abubuwan suka dawo.
Eh.
Haka ita ma kanta jihar Katsina bayan tayin ta ga abin da jihar Zamfara ta dan fara abin ya lafa, ita ma ta zo abubuwan suka gagara, har ma gwamna da zo ya ce ai yan ta'addan ma da sun ci amana su, batun sulhun nan da sun san haka abin ma zai da ba ma su shiga ba. Duk da cewa tun ma kamun sin akwai masana sha'anin harkar tsaro da yawa suna cewa ma ai ba a sulhu da yan ta'adda. To ba ganin cewa yin sulhun kuma tunda an gwada an ga abin bai yiwu ba, kamar ma abin ba abu ba ne mai yiwuwa?
Inda aka samu ragganci a yin sulhu, sulhu ana yin shi ne carrot and stick, carrot and stick. Carrot shine sulhu, stick kuma shine ka bi su da makami ka yaƙe su. Ba a yin sulhu shi kaɗai a ce an yi sulhu ba magana a tsaya nan. Don aka yi haka to ba zai yiwu ba.
Shikenan abubuwa sun tsaya.
Amfanin sulhu shine cikin mutanen nan dole ne a samu mutanen da za su yarda da sulhu, su dawo su ce, "Eh, mun yarda da sulhu, ga makamanmu," ko? To sai a je kuma da stick, abinda bature yake ce ma stick, ice kenan na duka. Waɗanda ba su yarda da sulhu ba, su kuma sai a yaƙe su. To matakin ne na biyu ba a ɗauka ba. Ka fahimce ne? Ya kamata a ce in za a yi sulhu, ba ka ɗaukar sulhu a zama mataki shi kaɗai a bar shi kawai, ba zai yiwu ba. A kira mutanen nan, yawancinsu ba yadda za a yi, duk kuɗin da za su samu su zauna a daji, zama dajin nan ba zai musu dole ba daɗi za su ji ba. To sai a zauna da su, look, eh, ku zo a zauna lafiya, me kuke so, ya za a yi? Su ce gashi gashi, a bar mana kaza, a yi mana kaza, ko? To kaga waɗannan an rage su. Ba sulhu kaga ya rage, ya yi amfani ba, an rage su. Su kuma waɗanda ba su yarda da sulhu ba, me ya kamata a yi? Sai a je a yaƙe su. Amma an ce an yi sulhu, waɗansu sun ce sun yarda da sulhu, sun ba da makamansu, sun dawo gari sun zauna. To waɗanda ke daji ba su yarda da sulhu ba fa, sai aka ƙyale su. To me zai biyo baya? Waɗanda suka yarda da sulhu ma sun ga waɗancan na daji suna zaune, kaga su ma sai su koma. Ko ba gane ba?
Haka.
Sannan 'yan ta'addan nan abu ne, mutane ne da rayuwarsu ba zan ce abin tausayi ne. Me yasa na ce maka abin tausayi ne? Duk kuɗin da za a samu, duk kuɗin da za su samu su je suna zaune a dajin nan, ga ruwa, ga iska, ga meye, ga meye, me amfani wannan kuɗin? Ba su da amfani. Ba cikin al'umma suke ba wanda za su zama masu faɗa a ji cikin al'umma, a saurare su, su saurari mutane. Sun yi nasu wuri ne kawai, ana zaune, ana zaune haka kawai, zama na yau daɗi gobe ba daɗi. To me ya kamata a yi? Sai a tuntuɓe su, a zo da su, a zauna da su. Ku kawo bindigoginku, a yi sulhu, a kawo su, a gwamnati ta kafa kwamiti na wannan. Waɗanda aka samu suka bar wajen, sai waɗanda suka rage sai a je a yaƙe su. Me yasa na ce haka? Saboda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an shekara da shekaru gwamnati ta kasa.
Abubuwan da ba su
Sannan an baro kyau turan aihuwa. Lokacin da President Babangida, shugaban ƙasa Babangida, Ibrahim Babangida, da kuma Jibril Amin, Professor Jibril Amin suka kafa nomadic education. Inda an ƙarfafa nomadic education, inda an ƙarfafa shi wannan nomadic education, ilimi na Fulani, a lokacin inda an ƙarfafa shi, duk waɗanda ke dajin nan suna waɗannan ɓatanci, suna waɗannan abubuwa, da sun yi ilimi, da sun zama masu arziki, sun yi bokonsu, sun shigo ana damawa da su a gwamnatin Najeriya. Sai aka yi watsi da nomadic education, ba a ƙarfafa shi ba. Inda a wancan lokacin shi Jibril Amin da Ibrahim Babangida kamar sun hango mai zai faru, suka kafa wannan nomadic education. To me yasa a fara a ƙarfafa nomadic education, a tari a cire duk waɗanda suke ciki, kaga an yanke ƙananan nan, a dawo da su su koma makarantun ne da na boko da na islamiyya. A san cewa an yanke wannan ya zama conduit pipe ɗin, irin da sun girma su shiga ta'addanci, da sun girma su shiga ta'addanci, da an yanke an ciro yaran nan, a waye gari su waɗannan da ke ciki wata ran babu su, sun ƙare, saboda yaran da za su biyo su maye gurbin su an sa su makarantun ne.
An riga an sa
Don rashin ilimi ba ƙaramin bala'i ba ne a ƙasa.
To misali kamar wannan ta'addancin da mun san cewa yawanci 'yan ta'addan nan ba wai cikin gari suke rayuwa suke zama ba.
zama,
Yawancin suna cikin daji ne, wanda ke a dazukan ma an ce za ka kusan daba daba ce.
Eh, sosai.
Kuma mun san irin dajin yana da yawa kuma yana da tsayi. Za mu iya cewa har yanzu su jami'an tsaron nan ba su da kayan aikin da za su yi amfani da su a gano inda 'yan ta'addan nan suke har aje a kai musu farmaki ne, ko dai akwai rashin kishin ayi abin ne?
To wannan abu ne mai nauyi. Dalilin na ce ma abu mai nauyi, tunda har aka ce jami'an tsaro sun gaza, sun kasa, ai kaga sun kasa, ko ba gane ba?
Gazawa mutum misali ta rashin kayan aiki ko ta rashin kishin ayi abin?
To ni Bari baka misali da 'yan sanda. Ko? 'Yan sanda tun daga shi IG na ƙasa, shugaban 'yan sanda na ƙasa Adamu Muhammad, har ƙasa, wallahi tallahi ba irin ƙoƙarin da ba sa yi. Ina ba mutane misali, amma yanzu ana so a bani kunya. Dalili, duk inda muna hira ina cewa mutane, in dai ɗan sandan Najeriya ne, kakka yi laifi, don kai laifi sai ya kamo ka. Suna da wannan ƙwarjinin, suna da wannan ƙwarewar, suna da wannan sanin aiki.
Na iya kamo 'yan ta'adda.
Duk mutum ya yi laifi, wallahi tallahi, in dai ɗan sandan Najeriya ne, yana da ƙwaƙwalwa da basira, sai ya gano mai laifi.
Wato Suna da ƙwarewa don
Ka fahimce ni? Suna da ƙwarewar bincike. Akwai bawan Allah nan, ɗan talikin nan, Deputy Commissioner of Police Abba Kyari. Duk ɗan ta'addar da wani mai kidnapper, mai garkuwa da mutane, da wani ɗan fashi, tsoro yake ji a ce an sa Abba Kyari ya bi shi, don sai ya kamo shi. Ko matsala ɗaya ce, wallahi rashin kayan aiki. Ɗan sanda zai tashi daga Zamfara zai zo Abuja ko Akwa Ibom ko Lagos ya je bincike, ba kuɗin DTA, duty tour allowance da za a bashi ya je bincike, babu su. Division, in ka je division, ka je ka kai ƙara, ba takarda ɗaya, foolscap ɗaya da division yake da ita da za a ɗauki statement.
Sai
Sai an biɗa, sai an nemo. Ka fahimce ne? So me ya kamata a yi, ƙasa ta yi? Sai a dawo.
To gwamnati ce ba ta ba su kuɗaɗen koko dai cuwa-cuwa da cin hanci ne ya sa kuɗaɗen ba su
To yanzu yanzu a budget a budget, ko in ka duba budget na bara wanda muke kai yanzu, kuɗin da aka ba police ba zai ma ishe su sa mai a fetur a mota ba na motocinsu. Na ba ku misali kwanaki, yanzu idan mai laifi ya yi laifi akan hanya, da ya taka mota ya sa kai, fasinja zai ce, "Ah, ga 'yan sanda na fa za su biyo kai," sai ka ji sun ce, "Kai, ƙyale su, galan ɗaya ne a motar su." Ka fahimce ne? To wannan abu ba ƙaramin bala'i ba ne. Yanzu America, bari baka misali da America, idan ka je traffic light ta nuna ja, kai ka wuce, kana wucewa za ka ga motar 'yan sanda ta biyo ka, za ta sama siren wi, ka tsaya a baka ticket, a ce Ka karya doka don tana ja ka wuce.
Ka karya doka.
Amma idan baka tsaya ba kai ta gudu, kafin ka ce kobo za ka ga motar 'yan sanda fiye da 50 suna bin ka, da helicopter na 'yan sanda biyu ko uku ana bin ka.
Sai an kamo ka.
Sai an kamo ka, a ce wataƙila ka kashe mutum ne, akwai gawa a motar ka, shi yasa kake gudu, ko kuma a'a, kai mai laifi ne. Kaga inda doka da aiki ke aiki, saboda mai suna da kayan aiki ko? Nan matsalar mu shine ba a ba 'yan sanda isassun kuɗin da za su taimake su wurin aiwatar da tabbatar da doka da oda. Yana da ba a yi.
Kafin ne? Sannan tarihin tashin hankali da ta'addanci a Katsina da Zamfara ya biyo baya fiye da shekaru aru-aru da suka wuce. Bari in baka misali, shekarun baya, shekara 7, 8, 5, 7, 8 da suka wuce, ƙauyuka suna ta sa shinge-shinge. In ka zo da mota kan hanya, babban hanya, an sa maka shinge, sai ka yi ta macijiya, ka yi ta julaliya, sannan ka wuce.
Suna gudun kada a buge musu yara.
Kada a buge musu yara. To wannan ma ai karya doka ne. Zamfara ce kawai ta tsaya ta ce a cire wannan shinge-shingen, kowa ya kula da yaran shi, da mai tsallake titi ya kula, kar ka tsallake titi sai ka tabbatar ba mota. Amma Katsina suka ci gaba da wannan. A lokacin ne shi ba ƙauye a ƙauye ya ga cewa a'a, ina tare hanya haka. Na ɗaya, na biyu, da yawa so da yawa mota za ta zo a guje ta shiga wannan shingen, duwatsu suke sawa manya-manya, a yi haɗari su taso a lalube mota, a ciccire kuɗi da wani abu muhimmi. Kaji inda ya faro kafin ce ne. Ta haka abun ya ta ba su idea.
Har ya zo ya yi ƙarfi.
Ya ta ba su abun ya yi ƙarfi. Da ana shinge, ana haɗari, ana abun ne, su ce a to bar ma mu riƙa tare motocin. Inda tun da aka fara sa shingen aka an da an hana su.
Wato aka toshe abu tun yana ƙarami.
Yawa, tsare hanya is a state action, action ne wanda only hukuma ya kamata ta yi. Hukuma ce kawai za ta iya tattara hanya ta ce ga yadda take son a hanya, ba mutum ba.
To A ƙarshe barista, wani irin mataki kake gani na farko da ya kamata yanzu a ce duk waɗanda suke da alhaki ko kuma ce ruwa da tsaki akan yadda za a yaƙi wannan ta'addancin sun fi mai da hankali domin a samu mafita?
To, yadda na fara faɗa maka, dole a zauna da 'yan ta'addan nan a yi magana da su, wanda suka ji a ce sun zo da su, mai laifi a hukunta mai laifi. Don an zauna da shi, an zauna da ɗan ta'adda, in akwai mai laifi aka ga dole a aiwatar da laifi a kan shi ko dole a zauna da su a yi sulhu. Sai kuma a bi duk wanda bai yarda da sulhu ba, ai ba za a bari ya ci gaba da wannan ta'addanci ba. Shi kuma sai a je A tsayar da za a yi kafin ce ne a ɗauki wannan mataki.
a gama da shi.
Sannan su hukumomin tsaro wani lokaci aikinsu yana da ɗan rauni. Bari in baka misali da Kankara. Cikin ɗaliban da aka sace a Kankara, waɗansu sun gudo daga daji sun dawo gida. Sai na ji ana cewa wai sun zauna a ofishin principal, principal ke musu interview, wanda ake kira debriefing. Ba hannun principal ya kamata su je ba, hannun police ko SSS. Shi su za su zauna su ce, ok, ina abun da ya faru, ta ina ka gudo, ina dajin yake, gashi gashi. A'a, an bar debriefing wanda ya fito daga hannun 'yan ta'adda a hannun principal. Kaga ba za a je ko ina ba. Kafin ce ne wannan debriefing aiki ne na 'yan sanda ko kuma SS, hukumar SS, su za su zauna su sanya za su yi. Sannan a dawo a samu haɗin kai tsakanin 'yan sanda, tsakanin SSS, 'yan sandan ciki kenan, tsakanin army, tsakanin air force da sauransu da civil defense.
Wato duka da hukumomin tsaron.
Dole a samu forum, a samu wani wuri da, ai sorry, hukuma da za ta zauna da su a sanya za a yi, kowa a bashi role ɗin shi, a ce kai 'yan sanda ga yadda za ku yi, ku kuma civil defense ta nan za ku fito, ku air force ku fito ta nan, ku sojoji ku fito ta nan. A da mu lokacinmu, a lokacinmu shekaru aru aru kafin yaƙin Najeriya, kafin yaƙin basasa, in aka tura ɗan sanda kamo mai laifi, da kulki zai je, wani ma kawai da uniform ɗin shi. Da ɗan sanda ya zo ƙofar gidanka ya ce ana kiran haka, za ka bi shi. Ba tsoron cewa ɗan sanda zai kasa kamo mai laifi, babu shi. Haka za a samu tun gaba.
Amma yanzu abubuwan sun
Amma yanzu ba haka ba ne. Da bindiga ma ɗan sanda sai a yi ta harbe harbe a ɗauko mai laifi.
To Allah kyauta.
Kaga abu ya ɓaci.
Abubuwa sun nisa.
To.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tana da fashin baki na wannan rana, saboda hali irin na lokaci. A madadin shi bakon namu, wato barista Musa Shehu Gusau, wanda gaya muku masani ne akan al'amuran da ya shafi tsaro, tattalin arziki da kuma harkar haraji. To barista, muna godiya da wannan lokaci da aka
To mun gode, Allah ya tabbata da alheri.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da Hanifat, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Da haka a nan ne Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.